Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci dai muna ɗauke da abubuwa da dama da za mu duba na tsanaki a kansu akan teburinmu a daidai wannan lokaci, duba da cewar fa halin yanzu kan an fara shirye-shiryen dawowa fagen daga, bayanin da ya shafi harka ta wasannin ƙungiyoyi a daidai wannan gabar. Duk da mun ga a daren wato Litinin ɗin nan ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Portugal inda ta casa abokiyar karawanta ta ƙasar Bosnia and Herzegovina, Cristiano Ronaldo ya ci gaba da jan zarensa tare da 'yan wasa irin su Bruno Fernandes da dai sauransu a daidai wannan lokaci. Wasannin gasar cin kofin Euro kusan za a iya cewar an karkare su, tunda jerin kungiyoyi da dama duka sun samu tikitin dangana wannan gasa a daidai wannan lokaci. Amma kafin sannan dole mu mayar da hankali akan jerin kungiyoyi, kuma bayani na gaskiya shine magoya bayan Barcelona ba su zo da wasa ba. Na riga na faɗi haka, yanzu kan kuma zan ƙara jaddadawa, magoya bayan Barcelona ba su zo da wasa ba. Dan a wunin ranar Litinin magoya bayan Barcelona da muka tattauna da su, Allah ya yawa da su, kuma na karɓi saƙonni da dama daga hannunsu. Kai hasali ma an karkare maka bayani, ina da riguna guda bakwai na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a halin yanzu. Bayan wannan guda ɗayan da na gabatar ranar Lahadi, yanzu haka ranar Litinin riguna guda bakwai nake da shi. Ina da biyu a hannuna, biyar kuma suna shago insha Allahu, wanda za a kawo su a goben Allah da kuma duka za mu gabatar da su a daidai wannan lokaci. Magoya bayan Barcelona sun shammace ni, sun bani mamaki, musamman Ahmad Ibrahim Barki wanda ya lalube ni akan wayarsa ta hannu, muka tattauna da shi dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, ya danka min riguna biyu na ƙungiyar, wanda a daidai wannan lokaci kamar yadda na faɗa suna shago kuma za a kawo su mu gabatar da su insha Allahu. Sunayen masu yawa har sai da na rubuta wasu, gaskiya ba zan iya rikewa gaba ɗaya ba. Akwai Salisu Ibrahim, shi ma daga ƙasar Niger wanda yake da zama a ƙasar Libya, shi ma ya lalube ni ya danka min riguna uku na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Riguna uku, ba fa biyu ba ɗaya ba, riguna uku na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Yace babu yadda za a yi Real Madrid ta musu abin da ta ga dama, dole ne su ɗauki fansa a daidai wannan lokaci. Abin sai a hankali. Sai kuma mutum na ƙarshe da muke ɗauke da shi, wanda shi kuma ya ce min kontragin da ya so ya bayar an riga da an sai wannan kontragi, amma duk da haka hakan ba zai hana shi min isani da wannan kuɗi da ya niyan bayarwa na a ce fano rigan ba. Dalhatu daga wato birnin Lome a daidai wannan lokaci ya danka min maƙudan kuɗaɗe a daidai wannan lokaci. Sai kuma rigunan da za mu gabatar a daidai wannan lokaci guda biyu wanda suka fito daga hannun Idrisa Sise. Idrisa Sise dan asalin ƙasar Senegal a daidai wannan lokaci ya danko riguna biyu na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, kuma ina ɗauke da su a daidai wannan gabar, za mu gabatar da su a daidai wannan lokaci. Ga dai riguna, ka ga rigan farko nan a daidai wannan gabar, kontragin Lamine Yamal na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ya bayar. Ka ga riga irin wanda muka gabatar a jiya a daidai wannan lokaci. Kamar yadda faɗa, wannan rigan ta kyau, magana ta gaskiya. Sai kuma wannan farar riga, farar rigan nan ma ta shiga zuciya na gama gaskiya. Ka ganta, riga ne shi kuma kontragin dan wasa Pedri na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Ga dai lambar rigansa, ga kuma riga kamar yadda ka gani na ƙungiyar ta Barcelona, gwanin ban sha'awa. Gaskiya rigan nan ta min kyau na ƙungiyar ta Barcelona a daidai wannan lokaci. Kamar yadda na faɗa, magoya bayan Barcelona ba su zo da wasa ba, sun yi dukan wa na kama ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a wannan ɓangare, sun yi warkajami da Real Madrid, dukan sakwara da wankan jego baki ɗaya lokaci guda suka musu a wuni ɗaya a daidai wannan lokaci. Babu abin da zan ce sai da in yi godiya, kuma ni ma nan ba da jima ba zan ba ku sanarwar na buɗe shagon sayar da rigunan nan. Gaskiya zan buɗe shago kawai sai mu ga yadda abin zai kasance. Idan na buɗe shago sai mu gani su waye za su zo saya, ko shin ku ne ma za ku zo ku sayi rigunan, wa sani ne yanzu ka. Za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance, amma fa yau dole mu kashe lokaci a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona tare da bayanai daga sassa daban-daban da suka shafi al'amarin ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Bayani na gaskiya shine akwai wanda yake bi na bashin ansan da zan bashi dangane da mamallaka ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, kuma na dan fara bashi wani haske dangane da al'amarin a bayani da muka a ranar Lahadin da ta gabata. A daidai wannan lokaci dai bayanan da suka fito dangane da ƙungiyar ta Barcelona kuma kamar yadda na faɗa sun tabbatar da cewar mamallaka ƙungiyar fa magoya bayan ƙungiyar ne. Mazauna birnin Catalonia su ne suke da mallakin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, kuma ƙungiyar ta Barcelona mallakin waɗannan mutane ne, kuma suna da matuƙar ƙarfi a cikin ƙungiyar wuce tunaninka. Ƙarfinsu ya kai matakin da su suke yanke hukunci tare da zaɓen shugaban ƙungiyar a kowane lokaci. Ƙarfinsu ya kai matakin da su ne suke zama su duba na tsaraki dangane da yanayin da ake cefano 'yan wasa a ƙungiyar ta Barcelona. Komai da ya ta'allaka ga hukuncin da suka zauna suka yanke, tunda su ne mamallaka ƙungiyar. Ba kaman a Real Madrid ba wanda suke da shugaba guda ɗaya tilo, wato Florentino Perez, kuma ƙungiyar ba mallakin mutanen birnin Madrid ba ne. Ba kaman a Manchester United da Sir Jim Ratcliffe yake ƙoƙarin sayan wani kashi a hannun iyalin Ba kamar Manchester City ba da ke da Sheikh Mansur, ba kamar PSG ba da ke da wato Nasir Al-Khelaifi a daidai wannan lokaci. Labarin na Barcelona ya sha bamban sosai dangane da waɗannan bayanai gaba kiɗa idan ka dubi lissafin yadda yake. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona da ya tabbata cewar waɗannan wato magoya baya su ne suke yin duk wani aiki da ake buƙatun a yi a ƙungiya don ganin cewar abubuwa sun ci gaba da tafiya ƙungiyar, kuma su ne suke zaɓen shugabanni daga kowane sassa, duka dai don ci gaban ƙungiyar ta Barcelona a daidai wannan gabar. Kadiji mamallaka ƙungiyar ta Barcelona, kamar da na faɗa, duka mutane ne wanda suke da zama a ƙasar wato Sifaniya, kuma a birnin Catalonia. A birnin Catalonia ma 'yan Barcelona su ne mutanen da suke tafiyar da wannan ƙungiya a daidai wannan lokaci idan ka dubi lissafin yadda yake. Kadiji mamallaka ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona wanda su ne suke zaɓen shugabanni, kamar yadda ka gani a kwanakin baya bayan nan wato shugabanta ba Josep Maria Bartomeu wanda aka yi zaɓe aka cire shi a matakinsa, kuma Joan Laporta ya zo karɓi wannan gurbi ya mai gurbinsa. Kowane shugaba dai ana ba shi wa'adin shekaru 6 ne na ganin ya iya abin da zai kafin kuma a zo a sake zaɓe, shin ya cancanta ya ci gaba ko a'a za a sauya shi a kawo wani, kamar yadda muka gani a yan shekarun baya bayan nan abin da ya faru da Josep Maria Bartomeu bayan irin ta'asar da ya aikata wa ƙungiyar ta Barcelona ya saka ta a cikin matsalar da take ciki a halin yanzu. Za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance. Amma fa har yanzu a cikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona muke dangane da wasan hamayya na El Clasico. Akwai bayanai dangane da wasan hamayya na El Clasico tun yanzu dangane da raunukan 'yan wasa. Julius Kounde, kamar yadda wasu rahotanni suka tabbatar, dan wasan fa zai rasa wannan karawa. Magana ta gaskiya kenan, kamar yadda bayanai suke ta alakanta a halin yanzu. Amma kamar yadda nake gaya mutane da suke tambaya na dangane da raunukan 'yan wasan Barcelona, akwai ɗan sauran lokaci da muke da shi. Kusan za a iya cewar mako 2 ne yanzu a gaban mu kafin wannan wasan hamayya na El Clasico. To kaga ku akwai lokacin da dole ne 'yan wasan wasu za su iya murmurewa kafin wannan lokaci dan ganin sun samu damar murza wasa a wannan karawa da Barcelona za ta yi a daidai wannan gabar. Bayani na gaskiya kenan. Rahotannin sun ce Julius Kounde zai rasa wannan karawa tare da Frenkie de Jong gabaki ɗaya. Amma wasu rahotanni da suka fito sun bayyana cewar Frenkie de Jong akwai takalmi da yake saka na musamman wanda yake kula da wannan kafa. To wannan takalmin ne an cire shi a halin yanzu, kuma dan wasan zai koma ɗakin jinya ko in ce ɗakin atisaye na gym domin ya je ya fara aiki na ganin ya murmure ya dawo fagen daga a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a daidai wannan lokaci, kamar yadda bayanan suka tabbatar. Barcelona dai a halin yanzu rahotannin sun ce dan wasan akwai yiwuwar zai iya rasa wasan hamayya na El Clasico, akwai kuma yiwuwar zai iya fafata wannan wasa. Har yanzu likitocin cikin ƙungiyar ta Barcelona ba su ba da wani tabbaci dangane da wannan dan wasa wato Frenkie de Jong, shin zai murza wannan wasa ko kuwa ba a daidai wannan lokaci. Kazalika kuwa labari mai daɗi da ke fitowa dangane da Barcelona game da raunukan 'yan wasa a daidai wannan lokaci sun nuna cewar Robert Lewandowski tare da Pedri duka za su fafata wannan wasa na hamayya na El Clasico, kamar yadda rahotannin suka nuna. Dan wasa Robert Lewandowski, kamar yadda bayanai suka tabbatar, zai fafata wannan wasa duba da cewar rauninsa ana ganin munin da ake tunanin yayi to muninsa bai kai haka ba, shi yasa ake ganin zai murmure dan ganin ya murza leda a wannan wasa na hamayya na El Clasico a daidai wannan lokaci, karawar Barcelona da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Shi ko Pedri ana ganin ɗan lokaci da ya ɗauka wanda har ya kai ga rasa wasanni 10 Barcelona zai da fagen daga dan ya fafata wannan wasa na hamayya na El Clasico, ba kamar zaman sa a benci da ake tunanin zai ba, kamar da muka faɗa a wato faifan bidiyon mu na ƙarshe a daidai wannan lokaci a wannan shafi dangane da wannan wasa na hamayya na El Clasico a daidai wannan lokaci. Har yanzu dai a cikin ƙungiyar ta Barcelona, kamar yadda na faɗa, za mu ɗauki lokaci a cikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a yau saboda irin rawar da magoya bayan Barcelona suka taka a wannan shafi na kurra a daidai wannan lokaci. Dan ka san idan in dai har mutum yayi to kai ma kai masa, shine abin da ya kamata. A Barcelona har yanzu sabon dan wasan da wanda take dakon cewar zai dangana ƙungiyar wato Victor Roque a kasuwar musanyar 'yan wasa na watan Janairu, wanda dan wasan kamar da ka sani ya samu raunin da ake tunanin watakila ka iya hana shi Barcelona danganawa Barcelona a kasuwar musanyar 'yan wasa na watan Janairu ya murza leda. To bayanai da suka fito daga bakin jami'in wannan dan wasa sun tabbatar da cewar dan wasa Victor Roque zai murmure akan lokaci har ma ya taka leda wa Athletic Paranaense kafin kuma ya dangana ƙungiyar ta Barcelona a watan Janairu, kamar yadda jami'in wannan dan wasa ya furta. Dan wasan da a farko shi ma rauninsa ana tunanin mummunan rauni ne, amma rahotannin da suka fito daga bisani sun tabbatar da cewa gwaje-gwaje da aka yi tare da bincike sun tabbatar da cewar dan wasan zai kasance a shirye don ganin ya dangana ƙungiyar ta Barcelona a watan Janairu ya kuma shiga cikin ƙungiyar. Rahotannin da suka fito sun tabbatar da cewa dan wasan yana tunanin zai da fagen daga ne tun a watan Nuwamba kuma ya shirya tunkarin Sauya shekarsa zuwa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, inda yake buƙatar dangana ƙungiyar ya je ci gaba da fafata wasa kamar yadda bayanai suke a daidai wannan lokaci. Za mu jira mu ga abin da Victor Roque zai ga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, ga kuma Robert Lewandowski a cikin ƙungiyar, duka jerin 'yan wasan gaba ne wanda ɗan wasa Victor Roque zai kai masa tallafi a cikin ƙungiyar ta Barcelona. Har yanzu a cikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona dai, dangane da bayanai da suke fitowa daga ƙungiyar, bayanai dai sun tabbatar da cewar tuni ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Atletico Madrid ta furtawa Barcelona cewa idan har tana buƙatar ɗan wasa João Felix akan kontragi na dindindin ta ɗauke shi, to dole ne sai ta biya euro miliyan 80. Tun da kamar yadda kaji Barcelona ta yanke hukuncin kammala ɗaukan ɗan wasa João Felix akan kontragi na dindindin. To wannan kontragi na dindindin dole ne sai ta biya kuɗi wa Atletico Madrid don ganin ta fanshi ɗan wasan. To kuɗin fansansa a halin yanzu kamar yadda Atletico ta bayyana euro miliyan 80. Euro miliyan 80 shine kuɗin da Atletico take buƙata a kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa. Amma Atletico ta buɗe ƙofa wa Barcelona na ganin cewar ta ƙara ajiye Joao Felix akalla na aro zuwa ƙarshen kakar wasan shekara ta 2024 zuwa 2025, kakan wasa mai kama kenan, inda a ƙarshen wannan kaka Barcelona za ta samu daman kammala ɗaukan ɗan wasa Joao Felix akan kontragin da maƙudan kuɗaɗen ba su kai yadda yake a halin yanzu ba. Don yanzu ana maganin euro miliyan 80 ne a shekara ta 2025, kuma euro miliyan 40 kacal ƙungiyar ta Atletico za ta buƙata daga asusun Barcelona don kammala cefanar da ɗan wasa Joao Felix zuwa Barcelona akan kontragin dindindin kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Za mu jira mu ga hukuncin da Barcelona za ta yanke dangane da ɗan wasa Joao Felix, shin za ta biya kuɗin a wannan kasuwa ne ko a'a za ta ƙara tsawaita yarjejeniyar ta na aro, inda daga bisani bayan ƙarshen wannan kakar ƙungiyar ta Barcelona ta kammala ɗaukan ɗan wasa Frenkie de Jong akan kuɗi euro ɗan wasa Joao Felix akan kuɗi euro miliyan 40 ɗin a daidai wannan lokaci. Mu tsallake Barcelona, ya isa haka, ya isa haka. Mu dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a daidai wannan lokaci. A Real Madrid bayanan da suke fitowa sun tabbatar da cewar kamar yadda muka kawo bayani shi ma a kwanakin baya bayan nan, dan wasa Endrick wanda Real Madrid take sa ran a shekara ta 2024 shi ma zai dangana birnin Madrid ya hau murzale da ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Rahotannin da suka fito sun tabbatar da cewar dan wasan riga mai lamba 9 tana nan tana jiransa a filin wasa na Santiago Bernabeu, kuma shi aka ajiye wannan riga inda ake dakon zuwansa, inda kuma idan ya zo ƙungiyar ta Real Madrid wannan riga mai lamba 9 da Karim Benzema ya ajiye ita ce rigar da Real Madrid ta ajiye wa dan wasa Endrick a daidai wannan gabar. Kaji shirin Real Madrid dangane da dan wasa Endrick wanda ta kammala ɗaukarsa shi ma daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Palmeiras, kuma ake sa ran zai dawo fagen daga wa ƙungiyar ta Real Madrid a kakan wasa mai kamawa a daidai wannan lokaci. Kazalika kuwa labarin da ya shafi Real Madrid din makomar Kylian Mbappe. Bayanan da suka fito dangane da Kylian Mbappe sun tabbatar da cewa fa PSG a mako mai zuwa za ta sake komawa da wani sabon tayi tare da ƙulla sabon yarjejeniya, ko in ce tare da buɗe wani sabon yarjejeniya don ganin ta ƙara shan ta shawo kan Kylian Mbappe ya kasance a ƙungiyar, inda ake tunanin akwai shiri da take na saka wani yarjejeniya a cikin wannan yarjejeniya da take so a kulla na rage farashin dan wasan, a rage shi yanda Real Madrid za ta iya ɗaukar sa a wannan kuɗi dan ganin ya sauya sheka daga ƙungiyar ta PSG ya dangana Real Madrid tun da burinsa kenan a halin yanzu. Bayanan sun tabbatar da cewa abin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid take shirin yi kenan a halin yanzu dan ganin cewar dan wasa Kylian Mbappe dai duk da haka bai yi adabo da ƙungiyar ta Real Madrid wato PSG a kyauta ba, inda take sa ran watakila za ta samu wasu 'yan kuɗaɗe daga kansa saboda irin abin da ta yi wa ɗan wasan a yin shekarun da suka gabata. Kylian Mbappe da PSG fa da alama an sake fara tasowa, tunda za su tinkare shi a mako mai zuwa, dole mu jira mu ji ƙarshen tattaunawa shin ya ta kasance. Mbappe da Madrid dai ga su nan, ga kuma Mbappe da PSG har yanzu daga ya ƙi kare, ana ta kai kawo abin dai gashi ga yanda yake, sai godiyar Rabbi samawati kawai. Za mu jira mu ga yadda al'amarin Kylian Mbappe zai kasance na Real Madrid da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG a halin yanzu. Idan muka tsallake ƙungiyar ta Real Madrid kwa danganawa za mu yi filin wasa na Old Trafford Manchester United, wanda Sir Jim Ratcliffe yake yunkuri ko kuma ganin ya karkare kammala sayan kashi 25 na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United a halin yanzu kamar yadda bayanai suka tabbatar. Sir Jim Ratcliffe dai an bayyana cewa zai biya fam biliyan 1.5 don ganin cewar ya mallaki wannan kashi 25 na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United din a daidai wannan lokaci. Kamar yadda ka ji fam biliyan 1.5 shine kuɗin da ɗan mutumin zai biya da ganin ya mallaki kashi 25 na Manchester United. Shi ko Sheikh Jassim Wanda bayanai suke fito a halin yanzu ne cewar yayi yunkuri na ganin ya kammala cefano ƙungiyar ta Manchester United ta zama mallakinsa, tunda a ƙarsa ta cimma bata cimma ruwa ba. Ga dai bayanan da suka fito da ke nuna cewar Sheikh Jassim ya yi yunkuri ne na sayan Manchester United, inda yana sa ran daga zaran ya kammala sayan ƙungiyar, abin da zai yi shine cefano jerin 'yan wasa mutum uku: Eduardo Camavinga na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, Kingsley Coman na Bayern Munich da kuma Kylian Mbappe na wato PSG. Shine shirinsa, amma yanzu tunda hakarsa bata cimma ruwa ba, shikenan an tashi a wasan. Sir Jim Ratcliffe dai har yanzu bai fara maganar cefano 'yan wasa ba, tunda sai ya bibi al'amuran da suka shafi ɓangaren cefano 'yan wasan kafin kuma yanke hukuncin shin John Murtough da Richard Arnold za su ci gaba koko a zai kawo Paul Mitchell wanda yake shirin kawo cikin ƙungiyar ta Manchester United. Bayanai da sun tabbatar da cewa Sir Jim Ratcliffe hankalinsa ya karkata ga inganta filin wasan Old Trafford ne a halin yanzu, inda yake son ƙara girman filin wasan Old Trafford ɗin tare da mutane da yake ɗauka zuwa mutum 90,000. Shine abin da wato Sir Jim Ratcliffe ya tasa a gaba a halin yanzu. Za mu jira mu ga yadda al'amarin zai kasance. Mu tsallake Manchester United mu dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, inda bayanai ke fitowa dangane da ƙungiyar, kuma rahotanni sun nuna cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ta fara mayar da hankalinta kan dan wasa Ollie Watkins na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa. Arsenal dai ana sa ran za ta ci fano dan wasa Watkins ne a watan Janairun shekara ta 2024 dan ya zo inganta mata tawaga, kamar yadda rahotannin suka nuna a daidai wannan lokaci. Za mu jira mu gani. Ivan Toney ma yana cikin jerin jadawalin 'yan wasa da Arsenal in take buƙata, amma za mu jira mu ga shirin Mikel Arteta a kasuwar musanyar 'yan wasa na watan Janairu. Kafin mu karkare wannan tattaunawa, dan wasa Reece James, dan wasan baya na Chelsea, rahotanni sun tabbatar da cewa dan wasan ana sa ran zai da fagen daga shi ma a ƙarshen makon da muke ciki, inda zai da fagen daga a karawar Chelsea da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Za mu jira mu ga yadda wannan wasa zai kasance. A daidai wannan gabar ka ƙarshen wannan tattaunawa, da fatan ka ji daɗin kasancewa tare da ni, kuma da fatan za ka yi subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya.